Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin darasinmu na PHP. A duk darussanmu na baya duka muna yin su ne, mun yi su ne akan function. So insha Allahu wannan shine darasi na ƙarshe akan function, kuma abin da za mu yi magana akai a wannan shine strict type declaration. Wato kun gane, a cikin wasu programming kamar Java programming da kuma Dart programming da su C++ da su C#, kafin ka creating variable sai ka faɗi yanayin type of yanayin data type na variable ɗin da za ka yi amfani da shi. So amma a PHP no need for that, ba sai ka faɗi yanayin data type na variable ko data type na function da za ka yi amfani da shi ba. So shi PHP da kanshi zai selecting maka data type automatically ya ba ma variable naka ko function naka. So amma bari ku ga misali yanzu. Misali yanzu in ce function, zan zo in ce int. Nan na ina integrating, ina sanar ma da PHP cewa a nan zai min amfani da function na farko, parameter na farko da zan yi amfani da shi, variable nashi is integers. Sai in zo in sa x, sai in zo in sake sa int x y, sai in zo in ce return x plus y. So kai tsaye a nan kun ga na declaring integers ne, integers. So a ƙa'ida idan har zan passing wani, idan har zan passing, so dole abin da zan passing a nan sai dai kasance integers. Amma bari ku gani, na manta ban bashi suna ba. So amma in na zo nan wajen na echo, na ce echo sum, za ku ga zan iya zuwa in ce 3. Kun ga kuma wannan 3 ɗin na yi shi a cikin wannan abin string ne. Ko iya zuwa nan shi kuma in ce 4.3. Shi kuma 4.3 kun ga float ne. So amma haka zai bani value ɗina, haka zai bani. Kun ga gashi ya bani 7. Saboda mene? Saboda ban saka wannan abun ba. Kun ga gashi ya bani 7, ya bani 7. So amma a ƙa'ida ya kamata ya bani error ne, saboda duka data type ɗin ba su matching ba, duka data ɗin ba su matching ba. So ina son data type ɗin su matching, da fari zan zo nan in saka zan zo in saka strict da declare strict types, gashi nan. So a farkon code naka za ka fara saka shi. So in ka saka shi a farko, yanzu na running wannan zai bani error ne, kun ga error. So data type ɗin dole su matching, dole wannan ya kasance integer ne, haka shi ma dole wannan ya kasance integer, dole shi ma wannan ya kasance integer. To ta haka ne kaɗai fa abin nan zai yi, in ba haka ba zai taɓa yi ba. Haka ne idan na zo nan na sa string, na zo nan na sa string x, na ƙara zuwa nan na sa string y, to dole ma idan zan yi amfani da su a nan in yi wani abu da zai kamanceceniya da string. Me zai kamanceceniya da string? Sai in haɗa su haka. So to yanda na zo nan kuma, a nan kuma dole ne a nan wajen dole ne in yi amfani da string shi ma. Misali zo in ce kun gani? So yanzu na fitar da shi, kun ga gashi ya bani sunana. So kamar haka ne yake a gefen float shi ma. To yanzu ya za mu yi idan muna so mu ce return value ɗin nan ya returning value na data type kaza, wani iri kaza? So shi kuma hakan ana iya yin shi ne kaɗai ta hanyar a zo gaban wannan abun, gaban idan aka gama sa abu haka, sai a zo nan a danna wannan colon ɗin, sai a zo a ce so ana a faɗi irin data type ɗin da ake son ya returning. Idan string ne sai a sa string. So in aka sa string a nan, to dole abin da zai returning nashi ma shi ma sai dai ya kasance string. Bari mu ga. Kun gani, gashi ya ƙara returning sunana. So amma me zai faru idan muka zo muka saka float, sai a nan muka saka int, nan ma muka saka int?
To kun ga nan kuma za mu zo mu saka 10, nan za mu zo mu saka 2. So 10 divided by 2, dole wannan aiki ne na float, round number ne, zai bamu 2.0. Kun gani? Kai, 5, 5.0. Kun ga gashi ya bamu shi a float yayi. Amma da zan zo nan wajen in canja in sa int, da fa ba zai taɓa yi ba. Wannan return statement ɗin ba zai, saboda return ɗin ba zai dawo a matsayin int ne ba, zai zo shi a matsayin a ya dawo a matsayin int. Na manta Python ne yake wannan. Shi wannan idan abu ya zo daidai wa daidai yana ganin shi a matsayin integers ne kuma, ko a matsayin float ko integers, duk haka yake gani. Abin da zai faru a nan shine ba zan saka 3, 3 ne kaɗai zai iya zuwa mana da remainder. Kun ga gashi ya bada fatal error. So dole float ne zai dawo. Ya muke in ma san float ya dawo? Dole za mu zo nan mu sa float. Kun ga gashi ya bada 3 da wannan point ɗin. So wannan kenan game da function gaba ɗaya. Insha Allahu da wannan muka rufe babin function, kuma da wannan muke sa ran za mu yi darussa sosai, ko in ce za mu yi ayyuka sosai a gefen function. Bayan mun gama da wannan project ɗin gaba ɗaya, za mu zo mu yi, ko in ce ma a nan za mu dakata tukunna. Idan muka dakata a nan, sai mu yi wasu project, kamar za mu yi project guda biyar wanda duka za mu yi amfani ne da function da kuma shauran wasu abubuwa wadda muka yi su a baya, yadda hannun mutum zai ƙara zama sosai akan wannan abu na PHP, akan programming na PHP. Na bar ku lafiya cikin ƙoshin.